Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 7. To har dare suna yin aikace aikacen su, abinci suka ci suka wuce makarantar dare. Bayan sun da suka kwanta bacci saboda shirin fitar gobe. Wannan kenan. Tun da ya sauka a Lagos yake gudanar da ayyukan cikin nutsuwa saboda ya riga da ya saba da nan, ya kuma san jama'a sosai. A gidan Abba na can wanda suke zama ya sauka. Da safe zai fita office, da yamma ya tashi. Ya Umar dama tun da Aliyu ya je shi kuma ya dawo gida. Waya kawai yake da Ammi wadda kullun zancenta akan lefe yake. Wanda tuni ta bayar da oda na kayan lefen nashi saboda bikin har da na Amina za a haɗa. Yau ta kama Sunday wanda ya rage kwanaki 2 ya dawo Kano. Zaune yake a saman sofa, system ɗin shi ne aje bisa cinyarsa. Jiki sanye da jallabiya milik, aiki ne a gaban shi saboda yana tura wani kamfani a China wasu samfura waɗanda suke son a shigo musu da shi. Wayar shi da ke yashi a gefe ita ce take faman ringing. Wajen sau biyu yana dubawa baya ɗauka. A na ukun ne ya ɗaga. "Assalamu alaikum," ya faɗa ba tare da ya duba suna ba. Jin muryar Lina ya saka shi dawo da wayar ya katse ta da wulla ta saman gado. Ya jima yana aiki akan system ɗin shi kafin ya gama ya ɗoro alwala ya fita. Wannan kenan. To a can Yahaya Gusau kuwa. Na gaya miki ki ringa kame kanki a gaban shi ko shi fa namiji muddin ya ga zaƙuwarki akan shi kin banu. Cewa wata babban mace fara wadda take gaban wannan budurwa Khadija. Tura baki Khadija ta. "Wallahi Umma, a kullun son yaya karuwa yake a raina. Ina son shi har cikin zuciyata. Wannan dalilin ne yasa na ji ban son fat ɗin nan naku na koma na Ammi saboda ina ganin shi kullum. Ko da na ji sanyi a cikin raina." Murmushi da aka kira da Umma ta, "Ai Aliyu abin so ne ga kowa ba ke ba, na tabbata kowace mace za ta so ya zama mijinta. Ko don tarin dukiyar da Allah ya ba mahaifin shi wanda kaf cikin gidan nan arzikin su muke ci. Ni ma wannan dalili ne yasa na matsu ki aure shi ko don shiga jerin manyan matan masu kuɗi." Haɗe rai ta Khadija ta. "Ni fa wallahi Umma ban san irin wannan halin naki saboda Allah nake son shi. Wallahi Umma ba dan komi ba, kuma Allah ma ya sani son a jini na yake," ta faɗa tana lumshe idanunta. "Ha ha ha, yaro yaro ne ai shikenan, tunda kin kasa gane karatu na, nan gaba da kanki zaki zo kina cewa da kuma yi miki bita karatun nan," ta faɗa tana tashi daga wajen da Khadijan take. Tana fita Khadija ta miƙe, hoton shi dake saman wayarta ta tsira wa ido. Har tana haɗiyar miyo tana kallon hoton tana lumshe idanunta. A haka bacci mai daɗi ya fusge ta cike da tarin soyayyar shi a cikin ranta. Wannan kenan. To a ɓangaren gidan su Bebi kuwa, washe gari da wuri Sasana suka fita tare da taimakon motar da Shahid ya samo musu. Kai tsaye a bakin kamfanin motar ta tsaya. Suka fito suna haɗo da kayan nasu zuwa waje. To shigar su da kamar mintuna 3 ciniki ya ce salamu alaikum, domin tuni har an cinye damben har ana neman ƙari ma. Kayan suka haɗa wajen ƙarfe 3 suka yi gida cike da tarin nasara. Wannan kenan. To a gari kuma cikin nutsuwa suka gama fitar da manyan kulolin da taimakon direban da ya kai su. Suka shigar da kayan abincin cikin kamfanin. Baban Nazir ne ya kai musu har kan teburin da suke zama saboda yadda yake jin tausayin yara. Kuɗin motar Hassana ta bawa direban tare da mishi godiya, sannan ita ma ta ƙarasa inda za su zauna. Bayan sun gaisa da baban Nazir ya wuce ofis saboda yana sauri za su yi meeting. Yau kamfanin babu yawan shige da ficen mutane. Ko dan safiya ce, tsuru suka yi akan bencin da suke zaune, duk jikinsu ya yi sanyi. Suna tunanin kada Allah ya sa dai a bar su da kwantar yau. Shigowa wata farar mota cikin wajen shine jawo hankalin su Husaina. Cikin nutsuwa motar ke tafiya har ta karasa wajen da ake adana sauran motocin kamfanin. Tsira motar idanu suka yi saboda tsabar yadda ta haɗu, sun ji ba su ga fitowar na cikinta ba, don har Hassana ta miƙe tana zuba wani security dambu tana komawa za ta zauna. Suka ga wani magidancin namiji kamulalle cikin shigar manyan kaya, fari ne tas, goshinsa ɗauke da taban abin sallah. Waya ce kara a saman kunnen shi. Dan da kafa ma ya tura murfin motar yana tafe yana cillake ɗan hannun shi na dariya yana magana a wayar. Da sauri suka ƙasa da kansu ganin yana kusanto inda suke. Sai ka tsaya a gaban kulolin da ke gaban su yana ci gaba da waya cikin harshen Turanci. Ya kai kusan mintuna 10 a wajen yana wayar kafin ya kammala yana mayar da ita cikin aljihun wandon shi. Ƙarasowar baban Nazir ya sa suka ɗan sauke ajiyar zuciya domin su da su ɗan firgita da yadda suka ga wannan mutumin yana kallon su. Cike da fara'a baban Nazir ya ɗan na gaban wannan mutumin yana gaisar da shi cikin ladabi. "Oga Usman, barka da safiya. Wallahi yanzu su manaja suke ta tambayar ko lafiya baka shigo ba. Duk an hallara fa, kai kawai ake jira," ya faɗa yana sadda kanshi ƙasa. Cikin sakin fuska wanda aka kira da Oga Usman ya dubi baban Nazir kana ya ce, "A'a a'a fa ni ai ba wancan ba ne ba, ina da iyali, dole sai na gama sarar sharafin gabana ko. Wato kan kun saba aiki da wancan mai fuskar zakunan, shi yasa kuka saba da ko sammako kamar shi. To ni fa wannan satin dole sai kamfanin nan ma ya san da wa Allah ya haɗa shi," ya faɗa cikin barkwanci yana dariya. Shi ma baban Nazir ɗan dariya ya saboda kowa ya san halin Usman, mutum ne mai tsananin barkwanci. Yasa yake da jama'a sosai a wajen shi fa kowa ma jan shi yake. Hankali shi mayar kansu yan biyu waɗanda suka fara maganar, inda suka fara maganar suka yi ƙasa da kansu suna dai sauraron wannan drama da ake a gaban su. A'a kai ka ce kwana biyu Allah ya huta shaida madam ma.
Da ita masu abinci muka samu ashe. Kasan jiya Friday ban zo shi sa ban gansu ba, ya faɗa cike da kulawa. Dariya baban Nazir ya kana ya ce, ƙwarai kuwa wallahi, 'ya'yan yayan matana ne da Allah ya masa rasuwa, ni ne ma na kawo su nan ɗin. Ƙasar rayuwar sai ka miƙe ƙafa yanzu. Cikin tausayi Usman ke bin 'yan biyun da kallon yara kyawawa tabarakallah da su. A maimakon a ba su ilimi mai kyau shine za a dinga ɗora musu talla. Dan ma ya ga yaran suna da nutsuwa sosai. Muryar ce ta katse shi suna faman gaisar da shi cikin nutsuwa, shi ma cike da sakin fuska yake amsa musu. Idanun shi akan su yana jin tausayin su har cikin ran shi domin yara abin tausayawa ne. Cikin mintuna 3 ya gama nazarin su, daga gani za a samu cikakkar tarbiyya wajen su. Duba da yadda suke a kame babu baragada, daga gani mahaifiyarsu ta tsaya akan sosai wajen ba su tarbiyya. Wani ya kun saka ni a duhu dan babu yadda zan yi na shaidawa wace ce Hassanar, wace kuma Husainar, ya faɗa yana murmushi kaɗan. Cikin nutsuwa Hassana ta ce, ni ce Hassana, wannan kuma Husaina, ta faɗa tana yin ƙasa da kanta. Masha Allah, ko kifa kun ga yanzu idan na ganku zan iya shaida ku. To bara mu shiga ciki kun ji. Allah ya baku sa'a, da fatan za ku dan san min ladan ganin ido ko, ya faɗa yana dariya. Dukkan su dariya suka yi tare da furta, me zai hana? Zaro idon shi waje. A'a ku ce annan na masu kirki ne, a'a ni bazan karya ba sai dai na dora. Kada umma ta da ke mu, ya faɗa yana murmushi. Shi kan baban Nazir tsananin mamaki da Usman ya sake da yaron yake, duk da ya kasance mutum mai barkwanci, amma dai kam bai taɓa sakewa da kowa kamar hakan ba. Wayar shirke aljihun shi ta katse masu dariyar da suke. Ya salam, ga fa alhajin faɗa nan yana kira, ya faɗa har yana wani riƙe baki kamar wani ƙaramin yaro. Aikotun da ya ɗauki wayar suke jiyo sautin wata dakakkan murya wadda sautin fitatta har waje, amma yanayin magana da yadda ake sauri wajen faɗin ta baya barin na waje ji ya ji takamaiman akan abin da ake faɗi, sai dai kuma kana da ji ka san faɗa ake wanda ya ɗauki wayar. Yau ina ganin tijara yanzu kai dan ubanka ni yayan kake wannan masifa, to sai ka dako sammakon dare ka zo kana agogo sarkin aiki, ai kai ne namijin mu, ka san mu duka mata ne ko, ya faɗa yana dariya tare da katse wayar. Baban Nazir ya duba. Kaga zo mu wuce ciki tun kafin wancan mai bakar zuciya ya zagen. Wai ka ji faɗa yake akan wai ba za baki za su zo tun ɗazun ake zaman jira na, na yi sun na ki fita office, wai aikin me nake a gida. Ka ji fa ni mai iyali har zai gaya wa haka, yana dariya. Ai ka san halin laɓar shi baya son sanya, wallahi mu kanmu mun riga da mun saba da horon shi. Cewar baban Nazir yana kallon Usman. Gaba Usman yana cewa Hassana an jima zai aiko masinjan shi ya sai mashi da mu, kana ya kama hanyar shi ya gaba saboda sanin halin tijara Ali kada ya je ya haɗa masa bam wajen Abba. Wannan kenan. Hassana ce ta jiyo wajen Husaina tare da ce mata, wannan bawan Allah baya da matsala, ji ba kamar ba mai kuɗi ba yadda ko kyamatar mu bai yi ba. Ta faɗa tana ɗan kaɗa idanunta kaɗan. To ya dama wasu mutanen za ta ga Allah ya zuba musu sauƙin kai tamkar ba masu kuɗi ba. Ai dama ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, za ki ga ko a talakawan akwai masu izza. To kuma su ma haka masu da shi ɗin akwai masu izza da kifaɗi. Husaina ta faɗa tare da miƙewa saboda zuwan wani ma'aikaci zai sai dambu. Bayan ta zuba mashi ta dawo ta zauna tana ci gaba da hirarta da 'yar uwarta. Cikin iko Allah a haka aka yi ta zuwa wajen saya, wasu sukan zuba musu a faket, wasu kuma a nan za su zauna saman bencin wajen su ci su ƙara gaban su. To a cikin babban ɗakin taro kuma na musamman da ke cikin wannan kamfani na mai atamfa. Sosai suka zauna tare da manyan cikin kamfanin suka tattauna akan abubuwan ci gaba da kamfanin nasu ya samu. Duk da kasancewar kamfanin sabo ne, amma kuma ikon Allah har ya so ya fi na mun haɗu samun jama'a sosai, kuma duk ba kowa ne ya sila haɓaka wannan kamfanin ba kamar Aliyu Idris mai atamfa, wanda shi kanshi Usman ɗin ya jinjina ɗan uwan nashi, ya kuma san dukkan wata nasara da kamfanin nan nasu da kuma sauran kamfanonin su ma suke samu, to fa tare da taimakon ɗan uwan nashi ne. Saninsa mutum mai ɗan banzan naci tare da mayar da kai akan dukkan abin da ya saka a gaban shi, to fa da zarar ya kafe babu zancen bari. Duk da kasancewar shi mutum mai wuyar sha'ani, amma hakan bai saka ya samu mushkila wajen iya hulɗa da mutane ba, wanda hakan ya kuma jawo mashi ƙara samun tarin mutane yadda ba a zato ba. Sosai mahaifinsa yake alfahari da Aliyu saboda yadda yake bashi gudunmawa fiye da sauran 'yan uwan shi. Sun kammala taron su cikin awowi 2 kacal, wanda aka tashi cikin farin ciki game da fahimtar juna. A nan Usman ya kaddamar da abin da zai kaddamar kafin kuma mai gayya mai aiki director manager ya dawo sosai. To bayan kammala taro, zaune yake cikin ofis ɗinsa a saman kujera irin wanda take kaɗa mutum tana juya shi ba tare da ya tsammani ba. Kiran masinjan shi tare da bashi umarni akan ya je ya zo mashi da Salihu, wato baban Nazar. Cikin mintuna 5 masinjan nashi ya shigo. Bayan shi baban Nazar ne, wanda wannan kiran na Oga Usman ya firgita shi. Addu'a yake kada Allah ya sa Oga Usman ya ce su Hassana su daina kawo abinci kamfani, saboda yaran suna bashi matuƙar tausayi ba kaɗan ba. Sannan kuma su kansu suna jin daɗin taimakon abincin, ko banza ka huta shan lemo da burodi. Haba kai ku kamar ba namiji ba, daga aikowa ka zo zaka zo mu kana muzura, nan fa ba ofis ɗin dodon ku ba ne ba. Muryar Usman ta saka a cikin dodon kunnen baban Nazir, wanda tun zuwan shi da ya rasa na yake faman tunani shi ɗaya, bai kuma ɗago ba sai da ya ji muryar Usman da ta katse mishi tunanin shi.
Sosa kanshi yake yi kaɗan tare da kallon oga ɗin tare da cewa, "Ai oga, ban saba jin kana kira na haka kurum ba ne ba, har ga Allah na ji wani abu a cikin zuciya. A ina addu'ar Allah ya sa ba dakatar da yaran can za ka yi ba." Ya faɗa kan shi tsaye saboda duk tunanin shi ya riga da ya tafi akan hakan ne. Da hannu Usman ya sallama masinjan shi da ke tsaye a wurin ba tare da ya juya ba. Sannan ya gyara muryar shi tare da kallon baban Nazir. "Malam Salihu, idan babu damuwa ina buƙatar da ka zauna akan ɗaya daga cikin waɗannan kujerun mana," ya faɗa tare da zube duk hannayen shi a saman teburin gaban shi. Yana kallon baban Nazir da tausayawa. Cikin sauri baban Nazir ya miƙe tare da koma saman empty chair ɗin da ke cikin office ɗin wanda ta kasance ta silver ce. Sannan mai da hankalin shi kan Oga Usman ɗin. Gyaran murya Oga Usman ya tare da kallon baban Nazir. "Ai Malam Salihu, ina zaton kai da kanka zaka je kana ba da labarin halin mu kaf. Ba ma ni kaɗai ba, wallahi ko Aliyu da kuke ganin shi haka ba ni zaton zan iya wulaƙanta ɗan adam bare kuma ni. Saboda me? Dukkanin ba mu san me rayuwar za ta kai mu gaba ba. To don haka ina son ka cire kokwanton wani abu daban a cikin ranka. Wallahi ka ɗauka kamar nan ɗin kai ma wajen ka ne, saboda haka ina musu fatan nasara a cikin sana'ar su. Ni babu ruwana da wani dan ya zo ya ci arzikin mu ne masa ido ko baƙin ciki. Saboda haka ni ba wannan ta sa na kirawo ka ba, daman tambayar ka zan yi idan babu damuwa. Ka san madan ɗita sai a hankali kwana biyu bata cika lafiya ba, wallahi kullum problem ɗinta ina abin da za mu ci na break da lunch da kuma dinner. Kuma kaga dai rayuwar yadda take, kuma ka san matan idan suna da juna biyu sai addu'a. Shi na ce idan babu damuwa ko zaka tambayar maman yaran nan akan ta bani guda ɗaya in je gida da ita saboda ayyukan gidana da girki." Zufa ce take ketowa baban Nazir, wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ya san ko ana yaƙi baya jin maman yan biyu za ta ba da yaranta aikata. Saboda tun ba yau ba ake wannan mujadalar, amma ta ce ita bata yadda ba, ta fi son ko tsakuwa a misali za ta ci to fa ta ci tare da yaranta. "Ba Musa maka ba uba, amma gaskiya mahaifiyarsu ba ta da ra'ayin haka, amma zan tambaye ta ko Allah zai saka ta yadda." Cewar baban Nazir wanda kawai ya faɗi hakan ne amma ya san hakan ba mai yiwuwa ba ce ba. Cikin ilimi tare da nazari Usman ya gama fahimtar baban Nazir ɗin. Shi daman ba wai matsuwa ya ba sosai tunda akwai masu aiki, sai dai kawai yadda ya ga tsarin yaran da tsaftar su yake son ya ɗauke su ko girki ne ko don ya samu kafar taimaka musu, amma tunda abin ba zai yiwu ba kawai zai haƙura. "No Salihu, kar ka matsa ma kanka, amma please don Allah ina son ka tabbatar min da tsaftar su kawai, sai na dinga order dambun ma kawai is okay. Don madan tana son dambu sosai." Dariya baban Nazir ya. "Oga, wallahi ko madam ba za ta nuna maman yan biyu tsafta ba, amma kai ma za ka tantance ko yadda ka ga yaran da yadda komai nasu yake a tsaftace." Ya faɗa yana dariya, shi ma Usman ɗin dariya kurmi yana cewa, "Watakan dan na fi yadda ya saka haɗa har da madan ɗita ko lalle Malam Salihu ka raina ni da yawa." Faɗa yana kiran masinjan shi. Wata babbar kula wadda yake zuwa da abinci cikin ta ya baiwa masinjan saboda daman kwana biyu ba a zuba komai cikin ta sai dai a masa take away a waje. "Je wajen yaran can su ba da dambu," ya faɗa wa masinjan tare da buɗe loka ya fiddo sabbin kuɗi ya bashi. "Kada ka tsaya amsa canji, kaji ka bar musu duka, ka ce in ji yayansu." Ya faɗa yana dariya. "Malam Salihu, ka iya tafiya kawai. Ba ma sai ka je ka gaya ma maman nasu ba, ka bar shi kawai na dinga siya mana. Ka san mu yayan ammi Allah ya ɗoro mana son dambu kaf ɗin." Ya faɗa yana fiddo wayar shi daga aljihun wandon shi. Sallama baban Nazir ya mishi ya fito, shi kuma dan ya kira wai sanan mata maganar dambu, aiko abinka da mai ciki ta hau murna. Nan da nan ta ce za ta aiko direba ya bata kasanta. Wannan kenan. To daga wajen sasana kuwa, lokacin da masinjan Usman ya kai musu flask ɗin sosai suka yi mamaki gan dalla dallan kuɗi ya zaro ya miƙo musu suka tsorata. Cikin mamaki mai ɗauke da tsoro Hassana ta dubi masinjan a yayin da yake miƙo musu kuɗin hannun shi tare da cewa, "Gashi in ji Oga Usman ya ce ku zuba masa dambun amma kada a saka yaji." Karɓar flask ɗin Hassana ta yi ta soma zuba masa har sai da ta cika shi dam har baki sannan ta rufe. Kuɗin ta amsa hannun shi ta ƙirga. Iya wanda ta san ya kai adadin na dambun ne, sannan ta miƙa masinjan ragowar canjin wanda shi har ya soma tafiya. Sai saurin bin shi saka toye ta da cewa, "Ai ya ce kada na karɓi ragowar na baku duka." Ɗan jim kaɗan ta tare da kallon shi. "A'a, dole ka ce masa ya bar saboda mamanmu za ta mana faɗa idan ta ga kuɗin ya haura." Faɗa tana miƙa masa kuɗin kana ta koma wajen sana'ar su. Miƙa Husaina kuɗin tana mata bayani, zaro idanu Husaina ta tare da cewa, "Lalle wannan mutum yau so yake mama ta yanka da mu kenan ko?" Dariya suka yi a tare. "Ai da shi yasa ne saurin dakatar da shi tun wuri," cewar Hassana wadda ta miƙe zuwa wajen zuba wani alala. Shi kuma masinjan Usman yana koma ofis ɗin ya tarar da ogan nashi yana amsa waya. Dakatawa ya har ya kammala sannan ya risina miƙa mishi tare da cewa, "Oga, wallahi fafar sun ƙi karɓa kuɗin nan, wai mamansu za ta musu faɗa idan ta ga kuɗin ya haura. Wallahi oga babu yadda ban yi da su ba amma sun ƙi amsa." Ya kuma gana yana risunar da kanshi a ƙasa. Yan dariya kaɗan Usman ya sauke ta da jinjina wannan lamari. Dama ana samun yara masu tarbiyya irin wannan har yanzu haka? Tabbas duk lalacewar zamani ba a taɓa haɗuwa a zama ɗaya, dole akwai nagari sannan kuma akwai ɓata. Sau tari wasu yaran tsananin babu ta kansa.
Su sallama kansu wa mazan banza domin su samu abin da za su ci. Wasu ko tsabar kwaɗayi ne ke rufar musu idanu har su faɗa halaka, wasu kuwa laifin iyayensu ne. Amma su waɗannan yaran kana kallon su dai ka san ba masu wadata ba ne ba, amma daga gani suna da tarbiyya. Sannan kuma mahaifiyarsa a tsaye take domin ganin ta ba su tallafi ta ko'ina. Oga, ga dambun fa, ya ji muryar masinja a saman dodon kunnen shi. Ɗagowa ya fuskarsa ɗauke da murmushi. Kamar ko da yaushe, sannan ya dubi masinjan nashi ya ce, "Ok, ka aje min saman fridge, na gode, ka je da ragowar canjin ka sayi wani abu." Cikin rawar jiki masinja ya dubi Usman tare da rusuna sosai a gaban shi. Kai oga, ban san da me zan maka godiya ba, amma ina roƙon Allah da ya saka maka da mafificin alkhairinsa. Amin, na gode ƙwarai. Daɗi ne ya kama Usman na wannan godiya, murmushi suke tare da ɗaga wa masinjan hannu ba tare da ya ce mishi komai ba. Aikin da ke gaban shi ya ci gaba da yi ba tare da ya kuma bi ta kan zancen yan biyu ba, amma yana ji a ran shi tabbas zai duba lamarin yaran, yana ji zai tallafe su da wani abu. Ya jima a ofis ɗin shi yana aiki har aka kira sallah, bai samu fita masjid ba, amma ya a cikin ofis ɗin shi. Sannan ɗauki plate ya zuba dambun da masinjan shi ya aje masa shi bisa fridge. Tun kafin ma ya kai lomar bakin shi ya ji wani sirtaccen kamshi mai ɗaukar hankali ya shiga cikin hancin nashi. Wani irin kamshin attarugu ne tare da albasa, gyaɗa ta bi lafiyar saman dambun, ga wadataccen zogale malam. Tuni Usman ya soma haɗiyar miyau, jikin shi yana mazari. Ya koma saman raisin chair ya sauka, ya zauna kana ɗora ƙafafun shi ɗaya kan ɗaya. Ya fara da bismillah a cikin bakin sannan ya ɗauko spoon ya soma ɗibar dambun. Wayyo, tuni Usman ya soma mazari, kunnen shi ya soma rawa. At least Usman sai da ya yi plate biyu na dambun, da ƙyar madan ɗin shi ta samu ɗan kaɗan. Wai hakan ma sai dai da darajar cikin da ke jikinta ya saka ya rage mata shi. Sosai ya ji daɗin dambun, sai ya ce idan ba Ammi ba, babu wanda ta kai wannan matar iya dambu. Ruwa ya buɗe sha tare da alhamdulillah ga sarki Allah, kana ya koma gaban aikin shi. Yana ayyana yadda zai riga ba da kuɗin nashi na musamman saboda matuƙar daɗin da dambun ya mashi. Wajen ƙarfe 3 rana Allah ya taimaki su Hassana dambun nasu ya ƙare tas. Har ana nema shi ma alalan babu laifi ya ƙare yau ɗin, sai dai bai kai dambun kasuwa ba. Na baban Nazar da suke ware mishi Hassana ta ɗauko tana kallon Husaina. To mu yanzu yaya za mu da dambun baban Nazar? Kin ga har mun tashi fa bai zo ba. Shin kulawa Husaina ta dube ta tare da cewa, ki ba mai gadi, idan ya fito sai ya bashi kawai. Wannan shawarar ta karɓa, haka ta kai wa mai gadi dambun na baban Nazar, sannan ta koma wajen yar uwarta suka haɗa kayan su. Ka suka ɗora kulolin har zuwa bakin gida. Yau sun ɗan yi jinkirin samun abin hawa kafin kuma Allah ya ba su iko wani ya zo suka yi ciniki suka hau suka wuce gida. Cikin mintuna 30 suka isa gida, bakin layi suka tsaya tare da sauke kayan su. Yau ma kamar kullum Shahid ne ya taimaka musu da ɗaukar kayan zuwa gida. Bayan sun sallami mai NAPEP ɗin suka wuce cikin layin nasu. Cikin farin ciki mama take musu barka da zuwa. Yau ma kamar kullum ta tare su da ruwa tare da abinci. Mama, ban ga baby ba, tana ina? Cewar Husaina. Murmushi mama ta saki. Tunda ta dawo daga makaranta ta shige ɗaki, ko hijabi bata cire ba. Na ga dai ta kwanta. Ta tana miƙewa zuwa bakin rariya. Mama, ko dai mutanen nata ne za su hauro? Cewar Hassana. A'a, ina ga dai ko bacci ne ya ci karɓanta. Kin san fita sassafen da ta tsira gudun kar ta fita talla. Dariya Husaina ta, ai ko mama ta shirya, ina ga ranar Lahadi tunda ba su da school ita za ta bi Hassana. Juyawa mama ta tare da kallon Husaina. Akan wani dalili ke zama mai zaki a gidan? Tunda ku kun yi kandi ba sai ku fita ba, ita kuma da Allah ya sa yanzu ta mayar da hankalinta ga karatun nata, ai sai ku bar ta je. Kafin mu gani ita ma idan ta gama din me Allah zai mana ko? Turo baki Husaina ta, sai ga hawaye nan sha sun wanke mata fuska. Haba mama, yanzu tsakanin da Allah ita kullum sai ta ci ta yi kashi ta kwanta, mu za mu fita ita ba za ta iya kama mana ba. Tsame hannunta sai daga ruwan wanke shinkafar gaban ta da gaban yaran nata. Tagumi ta tana kallon yadda Husaina take kuka. Hassana ko ta kicin kicin da ranta kamar ka ce mata kar ta saka ihu. Dama ta san halin su tun tana goyon su ɗaya bayan ɗaya baya abu ɗaya yayi shiru. Kin gane na kuka? Kan me zaki kuka? In dai akan tallan bebi ne ya haƙuri, kuma kun daina ga baki ɗaya, mu haɗa kai mu zauna sai mu ci abin da za mu ci a haka. Kun san dai halinta, bana son ta fita ta je ta ɗauko mana abin da ya fi ƙarfin mu ko? Kuma ba wai bana son ku ba ne ba, ko kuma nuna bambanci yasa nake cewa ku kai ba. Duka duka idan kuka kwantar da hankalinku kwana nawa ne kun daina ma ga baki ɗaya. Bana son bebi ta je musu waje ta yi abin da zai ja mana matsala, tunda Allah ya sa ta koma makaranta shikenan. Zancen rashin aikin da bata yi a gida kuma wannan kanta da akwai lokacin da sai ta kuka da takaici. Haka kawai ina mata ba wai ina mata baki ba ne ba. Ai ita ƴa mace in ta ce son jiki da rashin arziki za ta yi, to wallahi tana tare da muguwar matsala. Allah ya gani ina iyakar ƙoƙari na akan ta, amma tunda ita haka Allah ya yi ta, ina nan ina addu'a Allah ya haɗa ta da miji mai tsafta. Mai kuka ce ta fashe da dariya har tana kifa. Mama, miji mai tsafta fa, cewar Husna tana dariya kamar ba ita ke kuka ba. Eh mana, ba shine maganin ta ba. Da amma batun ɗazu muka yi maganar da Hassana ranar Lahadi su fita da bibi. Ni kuma sai ne mana wanki saboda ko hijabin fita ba mu da shi gobe. Wallahi duk sun yi datti, amma idan baki so mama na haƙura sai na fitan, Allah ya baki haƙuri.
Kallon sai da kalar tausayi sannan ta ce, "Ni fa duk ba wani abu ba ne ba hakan, kuma ban ji haushin ku ba saboda kuma mutane ne kamar kowa, saboda haka kar ki damu, ki zauna kawai, Allah ya kai mu sai ta je ɗin ko." Ta faɗa tana tashi daga wajen. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.